Gaskiya ni zan iya cewa babu abin da ban sayar ba a Kano nan.
To.
Ba abin da ban sayar ba, because da na zo, Daɗin Kowa kaɗai shi ya kawo ni Kano. Ba zan iya ce maka a live program kamar haka ga abin da ake biya na lokacin da na zo ba. Amma ba zan iya cewa shi wannan abin kaɗai ya isa ya riƙe ni a Kano ba.
Sai da kika kafa lokacin kika samu sana'a.
Ƙarya ne. So da na shigo ba abin da ban yi ba. Alhaji, na yi ɗinki a wajen mutum an biya ni ₦500 da yini. Na yi a garin nan. Na soya cincin, na soya gyaɗa, na sai da ƙuli-ƙuli, na yi ba abin da ban yi ba a garin nan, ka gani?
Duk saboda ki riƙe.
Duk saboda ka gane ka a ce dai wai sai fim shi kaɗai ɗin na sa a gaba. Idan kin fito kin ce ke wai fim kaɗai kika sa a gaba sai shi, wallahi kin shiga uku. Problem ne. Shi yasa in sun yi magana wani lokaci suna son su shigo, the only wata time a live TikTok live last 2 weeks suna ga tana so ta shiga. To abu ne da ba zan iya magana sosai akan live ba. Na shiga private muna magana da ita, ce si shawara da zan baku kowane lokaci shine idan za ku shigo din, ke ki tabbata kina da wani abu naki da zai iya riƙe ki. Idan an kira ki an sa ki a fim, alhamdulillah. Idan ba a sa ki ba, kina can kina wani abun ki a gefe da shi kada ya isa ya riƙe ki.
Plan B kenan.
God bless you, plan B.
To ba dabara bace mutum ya ce iya da wannan fim ɗin.
To ayin kin zo kin ce lallai sai fim ɗin zaki yi, iya fim ɗin, to duk abin da aka ce ki yi dan a sa ki, dole zaki yi.
Zai dogara. In kuma ta yi ƙarfi fa, bayan ta yi ƙarfi wannan sai ta iya mai da hankali ana.
Yawwa, bayan in ta yi ƙarfi. To kafin ta yi ƙarfin zai ɗau lokaci.